Ai mutanen nan kana matuƙar ƙaunar su.
Ai ba sai ka faɗa. Ita kanta Ladidin santa nake kuma aurenta nake so na.
Ai ne ya kirki irin wannan?
Ai dama kai yafi dacewa ma ka aure ta.
Su bai sani ba, auren zumunci ai shi ne daidai. Kuma ni ya fi cancanta da na aure ta.
Ka gan kai auren tuwon kaman ka, ai kai yafi dacewa ma dama ka aure ta.
Ne auren zumunci ai shi ne daidai.
Taimaka mata ka shiga. Ina nan na jiran ka.
Sai da na gaya miki, ki daina sa abu a ranki.
Shiga ka fito. Ka shiga. Ina nan na jiran ka.
Ki ta sa lissafi kina yar ƙararramar yarinya baki ce.
Salamu alaikum.
Kuma kin ga maganar da suke yi din ma fa. Komai ba ne bakin ma ji abin da ya ka. Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Maraba da ɗan ɗana.
Ah, umma.
Malam Dogo.
Umma.
Kai ne a tafe?
Wallahi ni ne umma.
Ayya.
Ina wuni?
Wani lafiya? Ya gida?
Na gajiya.
Ya ayyuka kuma? Shiru Malam Dogo.
Ke dai bari. Ayyuka ne suka yi wa wallahi.
Yanzu ma zuwa ne cikin dan baku wani abu inda an kwan biyu.
Ga wannan ko ce fa ne ai inda an kwan biyu ba a kawo sako.
Da wahala.
Ba komai a wannan, ba komai. Ko ce fa ne ai.
Da an gode. Allah ya ƙara arziki ko madalla. Mun gode su.
Ah, umma. Maganin kin yi amfani da shi kuwa?
Malam Dogo kenan. Wallahi Malam Dogo ban sha maganin nan ba.
A to gaskiya ki ɗauko shi yanzu ki sha shi. Saboda yana da amfani sosai maganin nan.
Ladidi, ki shiga ɗaki ki ɗauko min maganin nan a cikin kofi. To.
A yi zaman ki, ai ba sai ta ji umma. Ni ma ɗanki ne sai in je in ɗauko.
Malam Dogo da ka bari ai Ladidin ta ɗauko ai Malam Dogo.
Ni ma sai in je in ɗauko.
Haka ne Malam Dogo da ka bar Ladidin.
A'a da dole ita sai.
To kaga idan ka shiga ɗaki iya nan gefen kujera.
To.
A cikin kofi. Godiya nake Malam Dogo. To iya nan gefen kujera. Yana nan gefen. Ni ba na saki dangaita da nake faɗa ko wannan mutum ba na saki dangaita. Ke Ladidi. Malam Dogo ka bar shi ke.
Ai magani mai kyau ne. Wallahi mai kyau ne sadidan da an sha buƙata za ta biya. Insha Allah.
Wallahi Allah. Sannan kuma dai sauran wasu dukiyoyinku da kadarorinku insha Allah za mu tafi muku da su. In Allah ya
Ba komai Malam Dogo. Allah shige mana gaba.
Sai ki karkata shi sai ki shanye shi.
Ne ma magana, ai sai ka tsaya kai mun magana.
Mama, kina irin abin da nake gaya miki ko?
Haka ne, Ladidi. Ai kuke san me bani mamaki? Babu abin da ya bani mamaki, Ladidi. Kamar da na daga kofin nan ina bismillah har na kawai sai karɓo rawa. Na gagara shan maganin nan.
Ai sun siya zuba miki da juna biyun da ke jikin shi. Da kunne na ji shi da shi da wannan munafikin abokin nan nashi. Suna son su yi kutun kutun yadda za su yi juna biyun da ke jikin ki ya bare.
Ai kwata Allah ba tasu ba. Ai dai Allah ya fi su. Da mun dogara ga Allah. Allah ya fi su, Ladidi.
Shi ko ya isar mana. Sai godiya. Ai na ji bala'in daɗi da maganin ya zuba a jikin shi. Kar ki ji daɗin da na ji a cikin zuciyata, mama.
Ladidi kenan, ai to ta Allah ba tasu ba. Gashi Allah yana gaba da su ai, Ladidi.
Sai godiya, mama. Mama, mutum mugun ice.
Ladidi kenan. Ko ya mutu sai an ɗaure shi.
Ni yanzu. Ai, ina jin ka.
Ko wa'annan mutanen babu wani abu a tattare da su kuwa?
Ka gani.
Da sun ambaci Allah sai kaga sun samu mafita.
Sa'a ce kawai. Mu ma tamu tana nan tafi. Sa'a ce kawai. Sa'a ce kawai, mu ma tamu tana nan tafi. Yau ta
Mafita ita uwar Ladidi, ita za mu samu mu ba ta kuɗi, mu ba ta maganin ta je ta kai mata.
Kana ganin haka zai yiwu?
Kuɗi fa aka ce. Kuɗi ƙara magana.
Kai ɗayi, ka san tugu wannan shawarar ka haka take.
Wannan shine ai.
Amma ka san na yi ƙaurin suna, ba za su taɓa yadda da ni ba. Kai zan ba wannan kuɗi,
mu je ka kai mata. A bani. Ni zan same ta in ba ta kuɗin, in ba ta maganin ta kai mata, kuma Allah ya yarda za mu samu nasara.
Ai ɗayi, ka san tuku. Mu je.
Yawwa, ki saki jikinki. Mu ba wani abu za mu miki ba. Wani aiki za mu saki.
Wani irin aiki? Allah sa zan iya.
Magani ne za mu baki. Ki ba Umma uwar Ladi. Saboda ba ta da lafiya ne muke so ki mata magani ta sha ta samu lafiya. Domin ba shiri suke yi da gobe ba. To in an ta ya kai mata ma ba lallai ta karɓa ba, shine muke so mu baki ki kai mata domin ta samu lafiya. Ko ba haka ba, Dogo?
Haka ne maganar ka. Kuma za mu baki ₦50,000 in aiki ya tabbata. Amma kada mu sake mu ji wannan magana a bakin kowa. Samun lambar waya. In aiki ya tabbata, za mu cika alƙawari.
Sai kin ji mu, da Allah kake ba mu kunya.
Ɗagawa. Ta ki ɗaga.
Gashi.
Ai ku tun da yaga ta ki ɗaga wayan nan, to hakan ya nuna ba za ta ba.
To gaskiya ni na gaji da wannan dabarun da muke. Zan je ni na nuna mata a gabana, dole in tirsasa ta ta sha wannan magani.
A dogo. Ina. Sai ba a haka. Ba a ɗaukar abu da zafi. Kai sai ka dinga ɗaukar abu da zafi. Ai ba a cin riba da zafi. Ba a cin riba da zafi, dogo. Bin su zami da ta hikima sai ya fi. Tunda ita ta nuna ba za ta ba. Rabu da ita. Hanyar tana da yawa. Yanzu ni akwai wata ƙawarta, ita ma aminiyarta ce. Sai mu neme ta, ita kuma mu bata.
Kana ganin za ta yi?
A zaune take. Ita wannan ba ta nuna ba ta yi ba, wannan mai tabbatar ma ita wannan muka bata wurinta, ita za ta yi.
To shi ke.
Yauwa.
Mu je.
Jarrabawa za yi. Ai kai, duk wannan fa ba irin wanda baka sani ba. Ba irin wanda baka sani ba.
Wannan ɗin da ya ɗan caza mana.
To dole akwai za a dinga. Wai iri iri abun mamaki. Su cikin nan mun damu mu ga cewa cikin nan ya zube. Amma sai ga abubuwa sun yi kiki kaka. Mun rasa yanda za mu yi, mun bullo ta nan sai ya ga ta nan.
Za mu yi maganin su. Allah sai mun yi maganin su.
Wannan shine. Na. Ai kai ga ƙawa.
Ke, ji mana. Ƙawa. Ƙawa. Zo mana.
Yawa, sannunku.
Ba kika yi ne haka?
A'a, gona na je tsinko rama.
Wani aiki ne dama muke so za mu saki.
Ƙawa. Aikin san uwar Ladi.
Eh, na san uwar Ladi.
Yawwa, kin san kuma ba ta jin daɗi.
Eh, ba ta da lafiya, tana kwance.
Yawwa, wannan rashin lafiyar ta take ci take cinyewa. Ita ce muka samo magani. Ni muke so ki bata ta sha domin ta samu lafiya. Wannan maganin da za mu baki sai da muka yi nisan uwa duniya muka samo shi. Yawwa, saboda muhimmancin uwar Ladi a gurinmu. Muke so mu baki a jiƙa mata ta sha domin ta samu lafiya.
Haka yake.
To, kun gani ma kenan ina bata zan samu lada ko?
Sosai kuwa. Aki samu lada. Shi ne. Jiƙa mata kawai zaki. Shi zaki daure da kin je jiƙa mata kawai zaki domin ta sha. In Allah ya yarda ta sha, za ta samu lafiya.
Kuma sannan akwai
In Allah ya sa komai ya tafi daidai, akwai shi alheri da dogo ya niyya zai baki. Amma kafin nan za ki ba mu lambar wayarki. In Allah ya sa komai yayi, ki kirawo mu domin mu cika miki alƙawarinki.
Ki sa lambar wayarta.
Yawwa. Yayi. To, sai mun ji ki. Yawwa. Sai mun ji ki.
Ita ce wannan?
Eh, ita ce. To, jiƙa mata kawai zan yi a ruwa?
A ruwa kawai zaki zuba mata. A ruwa kawai zaki zuba. Allah ya sha ta yau.
To.
Don haka sai mun ji ki.
To, shi kenan.
Muna sauraron ki ba.
To.
Yawwa. Ki riƙe alƙawari.
To.
Eh, to, me yasa kake irin wannan?
Kamar yaya?
Haba. Yau ba na son fa ko ina ka dinga wannan shan kunun.
Ba haka ba ne. Ni kawai hango cikin nake so ya zube gaba ɗaya a asararsa. Ko baka fahimta ba ne?
Ni ba na. Ai sai ka tsorata ta.
In ban ɗora fuska ba, ai sai ka fuskar tawa ƙasa.
Kana cin maganin nan Sai ka tsorata, ai sai ta ɗauka wata abu muke shiryawa.
To wayya so kake in saki fuskata ta ga fuskata a ƙasa ta raina shi? Kai ne ka san ba na so. Kawai shi yasa muna sakin fuska dama za ta samu.
Ke na fito nema.
Allah?
Allah.
Mutu Allah to gani.
Ina zuwa?
Wani magana na kusa.
Allah. To ni ma da wani babban albishir zan gaya miki.
A'a, ba ni in sha, ba ni in sha.
Babu fa juna biyu gare ta, za a haifa min kanwa, ki taya ni farin ciki. Me faru? Ina miki magana hankalinki na wani wuri.
Murna nake taya ki da shi. Wallahi ni ma ina farin ciki. Allah ya soke ta lafiya.
To zan je sai ki je ki kusa da ita ko?
A'a, kar ki damu, ba sai na je ba. Kawai dai ki je, zan zo daga bayan Allah ya yarda.
To shi kenan. Ki gaida gida. Sai an jima.
To.